Ban san in kun san da haka na, doka ta hana wannan dépôt ɗin. Ba sa da izini, duk wani abu da kuka ana yi ba su da izini. Ya aka yi haka? Dan na farko ya zo ya yi, na biyu ya yi, na uku ya yi, ba a yi magana ba. Inda tun na farko da ya aza shagon shi an zo an mishi magana, an nuna mishi doka ta hana, da ba za a kai haka ba. An bari sai da suka yi yawa, suka yi ƙarfi. Doka ta hana. Kuma yau da shekara 3 akwai inspection general ta service ta minista na kiwon lafiya da kansu sun zo nan Zandar sun kore su. Ba abun boyo ba ne, gaban kowa aka yi. Dan me sun kore su? Dan a nuna c'est pas légal. Amma har da haka nan suka dawo. Yanzu ma da suka dawo, ai da muka zo bakin ƙofa mun ɗan gyaggyara, aka mana dégagement wuri, amma ƙyalewa muka yi. Nasara ke cewa c'est la goutte d'eau qui a fait déborder le vase. Muna nan sai wani bincike ya zo mana, muka ga wata illar da suke kawo mana a nan ƙofar gidanmu. Cikin illolin guda biyu ne da minista na kiwon lafiya ya zo na yi magana, na faɗi, mun yi enquête, mun gano gaskiya. Saboda réseau biyu muka gani. Réseau na farko, akwai likitocinmu wanda magunguna da muke ba su don su bar yin ordonnance su taimaka marasa lafiya, magani shi ake swata ana saida masu dépôt ƙofar gida. Mun yi bincike, mun gano numéro na lot na magungunan, tunda kun san maganin likita lot gare shi, lambobi gare shi. Idan aka sace shi, in muka diba muna iya ganewa. An je an diba duk masu dépôt masu sayan maganin mu, mun san su. Da aka kawo mana résultat, na kira su nan bureau, na ce to, na ɗaya, kun san ku dépôt illégal ne? Suka ce eh. Na biyu, kun san wanda ya saci abin swata, me ake ce mishi? Suka ce sun sani. Na uku, na ce a matsayin na DG, tun da kayan gida na aka yi swata, kun san da ina da izini yanzu yanzu in porter plainte a kama ku? Suka ce eh. Na ce to, abin da nake so da ku, ni ba za ni jano haɗa ba, ku ba ni sunayen likitocinmu da suka sayar da muku maganin mu, shikenan, ba za ni porter plainte. Da na ga sun fara da rigima, na yi kiran procureur. So gare ba sarki sai Allah. Sai a to shikenan, za mu ba da, za mu ba da. Suka ba mu list, sun ba mu list, mun kira mutanen ɗaya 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 na wasu da kuka da komai, duk sun yi reconnaître, kuma mun hukunta su. Daga nan na ce to, tun da yanzu an yi haka, ba za mu hana ku zo ku yi kasuwanci ku ci da iyalinku ba. Abin da nake so, ba na so in ga wani magani cikin dépôt bakin hôpital kinmu. Ku hidda magani, na ba ku sati 2, ku zo ku sa jus, ku sa duk abin da za ku sayar da don ku ci da iyalinku. Kun yarda? Mun yarda. Haka aka yi da su. So ƙi exécuter. Da suka ƙiya, daga baya suka dawo, a lokaci ne bai ishe su ba. Na ce ku haɗa man nawa kuke? Suka ce sati guda. Na ce na ƙara muku sati 2. Da aka je yanzu sai wasu sun fara ruhewa, sai wasu muka ba su ruhewa. Shi da da Niamey tare da sauran duka abokan aiki na da kaina na JNS, duka sai da aka liƙe. Sannan muka ce duk shagon da aka liƙe, muna jira ɗaya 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 su zo gaban mu, muke so a je a buɗe, ka kwashe magunguna, amma ba ka kwashe ka bar shi nan kusa ko wani shagon wani kusa gare ka, a ka kai shi can inda kake so. Tunda ni in ka ga dama ka je tsakar Damagaram can tribune, inda duk kake so kai shago ka sai da maganin, babu ruwana. Wannan mission ta DRSP ce, shi ke da izinin ya hana ko ina Zandar a saida, amma ni ƙofar gidana ba za na bari a saida ba. Kun ji zancen yadda yake. Don saboda shi ne muka liƙe, muka ba su possibilité, ka zo ka hidda magani, ka sa wani kayan kasuwanci, ka ci gaba da kasuwanci, amma wannan emblème na plus ka sa peinture ka goge mana shi. Kuma lokaci zuwa lokaci za mu riƙa yin contrôle. A lokacin da ka kawo jus ka sa ko wani abu kana saida, kai sake muka yi contrôle muka ga magani, wallahi je vais porter plainte. Kun ji gaskiya al'amarin abin da ya faru, tunda mutane na tauna abin da suka ga dama. A réalité ga abin da ya faru.